Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Yau cikin batun nan namu na rubutun insha'i, za mu duba na biyu daga cikin ire-iren rubutun insha'i. A na farko, idan za mu iya tunawa, mun yi magana kan rubutun wasiƙa, inda muka ce wasiƙa ta rabu gida uku, kuma mun kawo ire-iren nasu, inda muka ce akwai wasiƙa ta gida, akwai wasiƙa ta magabata, akwai kuma wasiƙa ta neman aiki. Yau batun namu zai dubi ne akan rubutun labari. Shi ne batu na biyu da za mu tattauna a ƙarƙashin ire-iren rubutun insha'i. Rubutun labari shi ma ana rubuta shi ne bisa waɗannan turaku ko ginshiƙai ko kuma turba guda uku da muka yi magana a kansu a matsayin siffofin rubutun insha'i kacokan. Waɗannan turakun ko ginshiƙan su ne kamar haka: akwai gabatarwa, akwai gangan jiki, akwai kuma kammalawa. Wajibi ne duk lokacin da ɗalibi zai rubuta irin wannan insha'i na labari, ya zama dole ya gina rubutunsa bisa waɗannan ƙa'idoji guda uku, waɗanda su ne ginshiƙai na rubutun insha'i. Me ake nufi da rubutun insha'i na labari? Rubutun insha'i na labari rubutu ne da akan yi domin bayyana wani al'amari da ya wakana. Misali, mutum yana iya bayar da labarin yadda ya gudanar da hutunsa na ƙarshen mako ko kuma na ƙarshen zango na biyu na karatunsa. Idan aka tafi hutu a ƙarshen zango, ɗalibi zai fara rubuta dukkan al'amarin da ya faru da shi tun daga farko har zuwa rana ta ƙarshe da hutu ya ƙare, kuma ya tsinci kansa a makaranta a matsayin mako na farko ko rana ta farko a mako na farko a zango na uku. Dukkan wuraren da ya tafi da dukkan abubuwan da ya faru ya gudanar da su, haka zai yi bayaninsu filla-filla, daki-daki. Haka kuma mutum zai iya rubuta labari na wani abun baƙin ciki ko wani abun farin ciki da ya taɓa faruwa da shi a rayuwa wanda ba zai taɓa mancewa ba. To zai bayyana farkon yadda al'amarin ya faru har zuwa tsakiya har zuwa ƙarshe, wato kenan tun daga gabatarwarsa zuwa gangan jiki zuwa kuma kammalawa. Haka kuma zai iya rubuta labarin akan wani abun kunya da ya taɓa faruwa da shi da ba zai taɓa mantawa ba, ko kuma wani abun da ba na kunya ba wanda dai ya faru da shi ne ko ya faru da wani ko da kuma wasu. Mutum zai iya irin wannan rubutu na labari ya bayyana ranarsa ta farko a makaranta, wato makarantar da aka sa shi, ranarsa ta farko da ya shiga wannan makarantar, zai bayyana tun farkon wayewar gari da ya farka, abubuwan da suka wakana ya gudanar da su na tsare-tsare da shirye-shiryen zuwansa gida a makarantar, barinsa gida, tasowarsa daga gida, da abubuwan da ya faru da shi a hanya, abubuwan da ya ci karo da su har zuwa inda ya shigo makarantar, wanda suka fara gani, inda suka fara zuwa, abubuwan da suka fara yi, wanda har aka kammala komai na kasancewar shi sabon ɗalibi har zuwa shiga ajinsa, inda daga nan zai iya rufe labarinsa ya kammala da nufin ya ba da labarin ranarsa ta farko a makaranta. Ko ya rubuta labari akan wata tafiya da ya taɓa yi mai nisa, kamar Daga Kaduna zuwa Maiduguri, ko daga Kaduna zuwa Legas, ko daga Maiduguri zuwa Legas, Ikko kenan. Ga su nan dai abubuwa da dama da mutum zai iya fuskanta ya rubuta labari a kai. Zai yi gabatarwarsa kamar yadda muka ambata, sannan ya yi gundari, sannan ya yi kammalawa. A darasi na gaba za mu ɗauki wani daga cikin ire-iren rubutun insha'i mu sake tattaunawa a kai. Kada ku manta, rubutun labari yana yiwuwa ne a kan al'amarin da ya faru ga mutum ko kuma ga wani da ya kasance na shuɗaɗɗen lokaci, wato lokacin ya riga ya wuce, abin da ya riga ya faru tun a baya, ba wai wanda zai faru a gaba ba. A nan zan dakata, ina roƙon a yi mana liking, a yi mana subscribing, a yi kuma sharing. Naku Yakubu Muhammad Harun, a huta lafiya.